Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na 10. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda Habiba take zuga Maryam akan cewa kada ta kuskura ta buɗe wa Marwan ƙofa har na tsawon sati 2. Wanda Maryam ɗin take nuna anya za ta iya, take ƙarfafa mata gwiwa da cewa za ta iya. Daga ƙarshe kuwa ta rinjaye da suka koma cikin masha'arsu. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Ko da Nafisa ta shiga falonta, ganin wayar da Marwan ya bata ta tana ringing. Marwan ne cikin sanyin murya ta ɗauka. Ya ce, "Mai Fina, kina lafiya?" Ta ce, "Mai di, lafiya lau. Ka kira ni yau ya fi sau." Ya katse ta da cewa, "A yanda nake ji yanzu ko sau 1000 ne ba zan gajiya ba." Ta yi shiru, ya ci gaba. "Please, ki dai kula min da kanki." Ta ce, "Insha Allah. Amma me kake so na dafa ma?" Ya ce, "No, mai Fina. Ba na son ki wahala. Ki bar komai yau sai gobe." Ta ce, "Ba zan iya barin ka da yunwa ba." Ya ce, "Please, ki bari." Ta ce, "To." Zazzaɓi ne yake ta shigarta. Sam bata daga tashi ba, sanda ta tashi ta shirya mishi abinci mai rai da lafiya. Ta yi tunanin ƙarfe 5 zai dawo, amma sai ta ga har bayan isha bai dawo ba. Don haka sai ta jera masa abincinsa a kan dining, ta saka kayan baccinta ta kwanta, amma ta kulle bedroom ɗinta don bata manta da karansu ba. Bata daɗe da yin bacci ba Marwan ya shigo gidan. Sashin Maryam ya yi, still ya ga ƙofar a kulle, ya yi part ɗin Nafisa. Kamshi ne ya buge shi, ya lumshe ido, don kamshin ya yi mishi daɗi. Idon shi ya sauke akan dining, ya yi murmushi. Gaskiya ta burge shi, dama da yunwa ya dawo. Ya zauna ya cika cikinsa sosai, sannan ya yi bedroom, ya murɗa ƙofa ya ji ta a kulle. Ya yi murmushi, don ya san me yasa ta rufe. Toilet ya shiga, ya yi wanka ya saka kayan baccinsa, sannan ya kira wayar da ya bata. Dama tana gefenta, ta ji ƙararta, a hankali ta buɗe idonta, ta ɗauki wayar ta ce. A hankali ta buɗe idonta ta ɗauki wayar, ya ce, "Please my Fina, ki buɗe min ƙofa." Ta ce, "Top, don ka samu damar min irin na jiya?" Ya ce, "Na rantse miki ba zan miki komai ba, please ki buɗe min." Ta ce, "To me za ka yi?" Ya ce, "Ba komai, zan ɗau abu ne." Ta ce, "To." Cikin murmushi ya kashe wayan. Nafisa ko ta yarda da zancensa, shi yasa ta tashi. Tana ko buɗewa ya janyo ta jikinsa, ya fara kissing ɗinta. Cikin tsoro ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ina, Marwan ya ce bai san zancen ba, sanda ya lugwaigwaita ta son ran shi. Ya maida ta kan bed, ya fara neman wucewa. Ta sa mai kuka, amma san bai saurare ta ba. Sanda ya samu nutsuwa ya fara sa mata albarka. Ta dai ji zafi, amma ba kamar jiya ba. Sosai ya rungume ta ya ce, "Mai Fina," ta yi mai banza. Ya ce, "Wallahi zan ƙara in dai baki magana ba." Da sauri ta ce, "Na'am." Ya ce, "Kar ki kuskura ki ƙara rufe min ƙofa." Ta ce, "To." Ya ce, "Don Allah ki taimake ni, na riga na fara sabawa da ke, wallahi ba zan iya bacci a yanzu ba tare da ke ba, sai dai da wani dalili." Ta ce, "Amma gobe za ka koma ɗakin Anti Maryam ko?" Ya dago kanta ya manna mata kiss ya ce, "A'a, sai na yi kwana 7." Ta waro ido tana cewa, "Ai sai ka kashe ni." Ya yi murmushi ya ce, "Idan na kashe ki in yi rayuwa da wa?" Ta ɗan shagwaɓe fuska ta ce, "Da Anti Maryam." Ya ce, "Ko?" Ta yi shiru sannan ta mayar da kanta ƙirjinsa. Ya fara shafa gashinta ya ce, "Kar ki damu mai Fina. Zan koyar da ke yadda za ki saba, amma ina roƙon ki dan Allah ki ban haɗin kai." Ta ce, "Na me?" Cikin kunnen ta ya raɗa mata, "In ƙara yi yanzu da asuba?" Da sauri ta kalle shi, ya marairaice, shiru ta yi masa. Nafisa dai da Marwan sun faɗa duniyar masoya, ba ƙaramin so Marwan yake nuna wa Nafisa ba. Wani zubin har mamaki yake bata idan ta ga yadda yake yi mata. A yanzu ya koyar da ita soyayyar shi. Dan kafin ya mata wani abun tuni ita ta masa, hakan ko yana sa shi shiɗewa don daɗi. Tsaf ta lura baya shiga part ɗin Maryam yanzu. Hakan kuma ta lura Maryam ɗin ma bata damu da hakan ba. A haka suka yi sati ɗaya kuma yau yake son komawa part ɗin Maryam. Ga mamakin Marwan sai ya ji duk ya damu. Dan ya sani sarai yanzu ya yi sabo da Nafisa sosai, wanda in har bai yi da gaske ba zai iya rasa sukuninsa. Yanzu ma yana zaune kan kujera, Nafisa ta zo ta shige jikinsa tana zuba mai shagwaba. Tana zuba mai shagwaba. Duk ta rikita shi, ya ce, "Don Allah ki bari na koma ɗakin antinki cikin nutsuwata."
Ta ƙara lufewa a jikinsa cikin kukan kisa ta ce, "Yanzu shi kenan yau ni ɗaya zan kwana kenan?" Ji yayi kamar ya mayar da ita ciki don ƙauna, ya ɗago da fuskarta. Ya kama bakinta ya tsotsa ya ce, "Mai Fina, ni naki ne har abada, wallahi sam ba na son rabuwa da ke ko na sakan ɗaya ne. Don Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "To ya zan yi, maidi?" Ya ce, "Haƙuri." Ta ce, "To na yi." Ya haɗa fuskar shi da tata yana dariya ya ce, "Good my Fina, I love you." Sannan ya zare ta a jikin shi ya fita, ta bi shi da kallo, ita dai tana son mijinta so ba na kaɗan ba. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba yanzu da ya ga ƙofar Maryam a buɗe. Ya shiga ya same ta a kicin tana wanke hannu. Ya rungume ta ta baya ya ce, "My love, ashe za ki iya rabuwa da ni haka ki share ni?" Ta ce, "Eh." Kai ya ce, "Laifin me nayi aka min wannan mummunan hukuncin?" Ta ce, "Hmm." Ya ci gaba, "Kin bar ni cikin buƙatar ki bayan kin san ba ƙaramin so nake miki ba." Ta ja tsaki. Ta ce, "Ka ga malam, don Allah ka rabu da ni. Wallahi mantawa ne na bar ƙofar a buɗe." Ya ce, "Na sani." Ta ce, "To ka koma ɗakin Nafisa." Ya ce, "Naki naki ɗin, ni yau anan zan kwana." Ta ɗan ja tsaki. Ya ce, "Don Allah ki yafe min laifina duk da na san ban yi ba." Ta ce, "Ina kafi son kasancewa da Nafisa?" Ya ce, "Da ke ba?" Ta ce ta kalle shi. Ta ce, "Hakan yana nufin e kenan?" Ya ce, "Ban ce ba." Za ta yi magana ya katse ta ta wajen yi mata make hugging. Dama Maryam ta bar kofan a buɗe ne don ba za ta jimri rashin Marwan ba.
Washe gari da ɗokin ganin Nafisa Marwan ya tashi, sanda ya ganta lafiya sannan hankalin shi ya kwanta, a nan ma sanda ta mai shagwaba son ranta ya tafi da tunaninta. Haka ma dare kamar kar ya rabu da ita, san Marwan baya jin zai iya rabuwa da kansa da ƙaunar Nafisa, don haka ya sa a ransa zai raba musu kwana don ba zai iya jin rashin ta ba. Suna kwance shi da Maryam yana bincike a laptop, ita kuma tana chatting. Bayan ya kammala ya ce, "Yanzu zan dinga yin kwana 2 a ɗakin ki, kwana 2 kuma a ɗakin Fina." Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Na san kin san abin da nake nufi." Ta ce, "Oho, kana nufin ka raba mana kwana kenan?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Lalle ma, wallahi sai dai ka koma gunta. Hakan fa ya nuna kenan ta tabbata matarka." Ya ce, "Yes, a gaskiya ba zan iya ɗora ma kaina zunubi ba. Ke musulma ce, kamata ya ki ɗora ni akan hanya ba wai ki sa ni kan ɓata ba." Ta ce, "In haka ne ka sake ni ma." Cikin sauri ya waro ido ya ce, "Wa?" Ta ce, "In haka ne ka sake ta mana." Cikin sauri ya waro ido ya ce, "Wa?" Ta ce, "Nafisan." Ya ce, "Tab, abin da kamar wuya, don wallahi ba zan taɓa rayuwa, don wallahi ba zan taɓa rabuwa da Nafisa ba. Ta gama da ni, ta yi nisa da al'amurana, ina ƙaunarta." Ta ce, "Kan uba, yau ni kake ce ma kana son wata mace?" Ya ce, "Yes. Wallahi ban sanya aka yi son ta ya shige ni ba, ina son ta." Da sauri Maryam ta rintsa idanta, ranta a ɓaci ta ce, "Marwan." Ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Ta buɗe idanta. Kai masu sauraro, kun san me na gani a idanta kuwa? Gani na idanta yayi jawur kamar garwashi. Ta ci gaba da cewa, "Na tsane ka, don haka ka sake ni." Tashi yayi zai fita, ta tashi ta cikume wuyar rigansa, ta ce, "Wallahi sai ka sake ni, munafiki. Ba kai kace baka son ta ba, sai yanzu dan munafurci gawo." Ta ji ya falle ta da wani zazzafan mari wanda ya sa ta sake shi ba tare da ta shirya ba. Ya ce, "Ni ne munafiki?" Cikin kuka ta ce, "Eh." Ya ko daɗa falla mata wani marin, ta durƙushe abun tana wani kuka mai shiga rai. Marwan ya rintsa idonsa. Magana dai zarar buru ce kuma ya faɗe ta. Kallon ta yayi sai ya ji duk ta bashi tausayi. Durƙusawan shi ma yayi, ya kama fuskarta, tana kallon shi yana kallon ta. Ya ce, "I'm sorry." Ta ce, "Me na maka ka daina sona?" Ya ce, "Ina son ki." Ta ce, "Kuma kana son Nafisa ko?" Daga mata kai yayi tare da cewa, "Sosai ma." Ta kara fashe mai da kuka tare da cewa, "Na tsane ka." Ya ce, "Ni kuma ina son ki." Ta ƙara cewa, "Na tsane ka." Ya ce, "Ƙarya kike." Kuka mai cin rai Maryam take yi, ya rungume ta yana shafa bayanta, tana mai kuka yana kisan ɗinta. A haka sanda Marwan yayi duk yanda zai yi ya samu kan Maryam. Washe gari haka ya cije ya ci indomi da Maryam ɗin ta mai dan kawai ya faranta mata, amma fa a hakan bai fi cokali uku yayi ba, amma ya ga farin cikinta. Ya ce, "Kin haƙura na raba muku kwanan ku?" Ta ce, "Ko ban haƙura ba, na tabbata ba za ka iya bari ba." Tunda ya ji haka hankalin shi ya kwanta. A haka hutun Nafisa ya ƙare, gobe take son komawa sukul. Tun safe da Marwan ya shigo cin abincinta ta gaya mai da ke bagunta yake ba, amma bai kula ta ba. Ba ta damu da rashin kula ta da bai yi ba, don ta san yana gunta yau za ta lallaɓe shi tunda ta lura ba son komawar ta yake yi ba. Misalin ƙarfe 8:30 na dare Nafisa ce zaune kan cinyar Marwan, suna kallon wani fim mai suna Ish na Indiya. Lafewa ta yi a jikinsa ta ce, "Maidi." Ya ce, "Fina." Ta ce, "Na maka maganar komawa school ka yi shiru." Ya ce, "Ba za ki koma ba." A razana ta tashi ta kafe shi da ido ta ce, "Haba Maidi, don Allah ka bar ni na koma." Ya ce, "No fa." Ta fashe mai da kuka, ya janyo ta jikinsa yana lallashinta, ta ce, "Kai ma Allah ka bar ni." Ya ce, "Please mu bar maganar nan sai gobe." Za ta yi magana ya ɗaure fuska. Dole ta yi shiru, bata san lokacin da bacci ya awon gaba da ita ba. Bata san lokacin da bacci ya awon gaba da ita ba a jikinsa. Sanda ta ji ya fara neman hakkinsa ta farka, ita dai tana mamakinsa, sai ka ce wanda bai da mata biyu duk ya fitine ta. Ayya, bata san ita ce jagaban al'amuransa ba. Washe gari cikin ɗar Nafisa take aiki. Fatanta dai Marwan ya barta. Duk abin da ta san za ta mai don faranta mai shi ta yi. Tana haɗa mai breakfast za ta zauna ta ji wani amai ya zo mata, da gudu ta yi toilet, ya bi ta yana mata sannu. Ya ce, "Me yake damun ki?" Ta ce, "Wallahi ba komai." Ya watsa mata harara. Ta yi saurin sun koyar da kanta. Ya ce, "Ba za ki faɗa min ba?" Ta turo baki ta ce, "Ni ba abin da yake damuna." Zai ƙara magana ta yi saurin jan hannun shi zuwa dining. Shiru ya yi mata, ya lura tun jiya ba ta jin daɗi don ya ji ɗumin jikinta ya canza. Ita kuwa ta san kwanakin nan akwai abin da yake damunta sosai don koyaushe cikin amai take. Gashi ta lura ta fi son cin abin kwaɗayi, wani lokacin ta ji jikinta ya ɗau zafi, ga ciwon kai. Ba ta son gaya mai ne don kar ya hana ta komawa school. Bayan ya gama komai yana ƙoƙarin tafiya, ta yi saurin hawa cinyarsa ta langwaɓe mai. Ya ce, "Menene?" Ta ce, "Babu komai." Ya taɓa jikinta ya ji zafi, alamar akwai zazzaɓi tare da ita. Ya ce, "Maifina, akwai abin da yake damunki." Ta ce, "Wallahi ba komai, kawai ina son ka bar na koma school." Ya ce, "Shi ne ya sa miki zazzaɓi?" Da sauri ta ce, "Eh." Ya yi shiru, can ya ce, "Ba na son komawar ki school Fina, saboda." Bai ƙarasa ba ta sa mai kuka, ya ɗago fuskar ta ya ce, "Na gaya miki ba na son kukan ko?" Ta tsaya da kukan tana cewa, "Ni dai school." Ya ce, "Don Allah ki bar school ɗin nan." Mayar da kanta ta yi ƙirjinsa ta ci gaba da kukanta tare da ƙara manne mai. Ya ce, "Oh Allah, to ya isa, ba dai school ba kike son komawa?" Ta ce, "Eh." Ya ɗago fuskanta yana goge mata hawaye. Ya ce, "Za ki koma." Da sauri ta ce, "Yanzu ko?" Ya ce, "No, sai gobe." Za ta yi magana ya fara kisan ɗinta sanda ya yi son ransa sannan ya bar ta. Fat ɗin Maryam ya yi. Ta ce mai za ta gun Habiba. Ya ce babu damuwa. Sanda ya ɗan rungume ta sannan ta tafi, amma yana neman rasa rutsuwansa don baya son Nafisa ta yi nisa da shi ko kaɗan. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan fat ɗin. Insha Allahu zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.